Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin, da wannan da kake gani, da wannan, da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi
Da zuwa.
Barka ka dai.
Kin shawo hanya?
Yi wace hanya? Ai ba wani shan hanya. Ni da na taho kallon gida, kuma na zo na ga gida, alhamdulillah. Ai wannan gidan ya fi wancan da kuka baro.
Gida kam yayi, alhamdulillah.
Zainab.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi zan roƙe ki. Dan Allah ki rinƙa yin haƙuri. Kin gane? Yanzu rayuwar yanzu zaman aure haƙuri ake yi. Kuma abin da nake so da ke, duk abin da kuka yi da Usman, to kar ki gaya wa iyayenki. Wallahi iyayenki za su rinƙa ganin baƙinsa, kuma ku ku zo ku daidaita. Kin ga ai babu daɗi ko? Saboda Allah ki yi haƙuri.
Insha Allahu za a kiyaye.
Yawwa, ina Usman ɗin?
Eh, ya fita bai dawo ba har yanzu.
Au, baya gida? Ba komai, idan ya dawo ki ce mashi ya je ina neman sa. Kin ji?
Insha Allahu zan sanar da shi yana dawowa.
Kin ji?
Kaka, in Allah ya yarda.
Ya albarka. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Na gode, abin da ya kawo ni kenan.
A to kaka, bari in jinga miki ruwa.
Ni da gidana sai na an ce bari ka kama Ai da ina so ma sai in wuce in je in ɗauko.
Eh to wai dama. To shikenan kaka.
Yanzu dai zan koma, ki tura min shi.
To shikenan, ki gaida gida.
To na gode.
An gode.
Allah Ubangiji ya muku albarka.
Amin amin.
Dan Allah dan Annabi Zainab ku yi haƙuri, kin ji?
Insha Allah.
Yawwa.
A sauka lafiya.
To Allah ya sa. Oh, Zainab, gidan naku yayi ki.
To bari in zo in buɗe miki.
Allah ka duba mu. Dan abin da kake samu kake dan cin abinci ka rage zafi. Shi kansa gawayin ya zama zaraba, ki ga dai a warace zan yi na shiga uku. Shi kansa waken ya zama na ƙarshen duniya. La ilaha illallah.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Amma alaikum salamu hajiya.
Yau, Kin ga mutuma.
Eh, gashi nan wallahi.
Tsaya in taya ka.
Hajiya, san da zuwa. To bari hakan wai kusa da awaran.
Yau.
Kar ta zo ta tarwatse min, bari in miki haka.
Eh, to. Au, awara ake yi?
Awaran nake hajiya. Sannu sannu hajiya. Sannu da zuwa. Wallahi hajiya, abin duniya ne sai addu'a.
Yo aiki kina ƙoƙari.
To ya za a yi?
Awara fa yanzu kin san kuɗin wake fa.
Eh mana, tsada. Saboda kin san ko da ɗan ƴan uwanka gashi nan da ƴan uwan ana ta taimaka ana ka hidimomi hajiya. Zamanin ne ya kai zamani. Yanzu ₦1,000 ta zama ₦100.
To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Gidan mutumin na je na ga gida.
A ashe kin leƙa gidan mutanen.
Ke gida ya fi na da. Kai Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Shine na ce bari in gangaro in zo in yi godiya. Wallahi godiya na zo. Ya Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode.
Ba komai wallahi.
Wallahi.
Kin ga sa rufa kansu asiri. Ai mu daman hajiya ba wani abu ne, in dai siriki zai nuna mu muna da muhimmanci, muna da kima, to ai sirikin ka ɗanka ne. In kin ga an tada tsiya ana rigingimu, to ya nuna kai ɗan iska ne, to shi ma sai ka nuna shi ma ɗan iska ne.
Shine na ce to tunda na zo na ga gida bari in ƙara so in zo in yi godiya. Kuma na zo na yi godiya.
Babu matsala wallahi. Ki tsaya ki dan ci a wurin.
A'a, wace awara?
Kin ganta ma yanzu wallahi da wannan.
Haba, haba, haba hajiya. Abun guda nawa ne nan, riban ma nawa ake samu yanzu? Komai ya riga ya zama abin da ya zama.
Ya za a yi.
Ni dai na gode.
To ba matsala Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Na tafi gida.
To ki gaida gida.
Gida ya ji.
Ki gaida gida.
Na ji gida ya ji.
A gaishe su, Allah sarki.
In Allah ya yarda.
To. Ina Usaini ne zuwa haɗa awaran nan. Usaini!
To ka ji dai yanda aka yi.
To kuma yadda aka yi kamar yaya? Ban gane ba.
Dama kaka ce ta zo ta ce in ka dawo in ce tana neman ka.
To tana nema na kamar yaya, meye neman? Wani abu ne?
A'a, ta zo ta ga gida sannan kuma ta dai ƙara kwakwafa mami ta haƙuri da juna.
To ai ni ban gane ba. Wani abu kika ce mata?
Ban gaya mata komai ba.
To ganin gida me zai amfana mata in ta zo ta gani? Tsegumi? A ji halin da nake ciki? Ko me? Duk yadda aka yi akwai abin da kika gaya mata, I'm telling you.
To ai ita na ga zaman duniyan sai da haƙuri, shi yasa ake ta cewa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ta haƙuri.
Ke ni fa ina so in gaya miki wani abu. Ba na son a rinka zo min gida. Ba na so.
Wallahi na fi son in yi rayuwata ni kaɗai.
Kaka?
Ba na so wallahi. Kowaye ba na so. Ni a zo min gida. Ƙarshe dai ko a ce dai kun fito ciki ɗaya da kai da mutum ko? Ƙarshe dai kenan ko? To ba na so ya rinka zuwan min gida. Ba alheri a ciki. Ƙwarai kuwa. Ai in mutum neman ka yake ya san inda zai ganka. Waya ma ta isa saƙo. In gaisuwa ce. Gaisuwar ma me? Sai an ɓata ma lokaci a gaisuwar waya. Ina wuni? Ina gajiya? Ya gida? Ya yara? Ya kuke? Ai ta ce ma ya kaza ya kaza, kuma abin da ba zai amfana ma komai ba.
To a dai haɗa a gaisa arziki ne. Yanzu dai tana neman ka, ka yi ƙoƙari ka je.
Ba za ni ba.
Ba za ka ba.
Eh.
Ban gane ba za ka je.
Ba zan je ba.
Ka yi haƙuri ka je.
Idan ban je ba me?
Na kulle gida.
A to ba wani abu, in kika kulle gida ba wani abu ba ne. Gari da yawa ma ya baya cin kansa. Sai in yi waza head.
Ban gane ka yi waza head ba, wurin wa?
Har ƙarfe 3 sai kin samu mai shayi da kwai a nan. In sha shayi na, in sha kwai. In zauna in buga karta in dare in.
Oh, ni gida ina.
Akwai wata magana ne?
A babu, babu, babu.
A akwai?
Babu, ya haƙuri, ya haƙuri, sai ka dawo.
Dan Allah ma
Kawo shi nan, kawo shi nan, kawo shi nan. Yawa, yawa.
Akwai ku da abu duk inda namiji ya kai da abin nan ɗinsa, wallahi sai kun masa abin nan. Kun ja hankalinsa ya wannan. Shi yasa majority mata kuke halaka maza. Ba zan ce musu duka ba. Zan yi adalci. Mafi akasari shi yasa mata suke halakar da maza. Su ma mazan suke halakar da mata.
To.
To ai ba gaskiya. To inda gaskiya ciki da wuka ai ba zai fashe ba. Ko to haka ne mana.
Haka ne mai gida.
Eh? Mutum nawa ne suke zuwa su ta ba mace kuɗin tana ci, kuma su ba su ci ba, ba su ba iyayensu sun ci ba.
Suna nan barkatai.
Kuma wata ma kana kashe mata kuɗin kuma tana zazzagin iyayenka. Ai yafi in ka isharar masallaci ba daga ƙarshe sai kai ta gidan giya.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Duk abin da ka ɗora shi dan Allah, dan girman Allah, Allah zai taimake ka akai. Ko aure ne in ka yi shi dan wani abu kake hange ba inda za a.
Tabbas.
Sai ga an ki zaman lafiya. Ko ka aure macen ta rinka juya ka sai yadda ta yi da kai. Ya ka hanza.
Ya ka mai gida.
To.
Allah ya tsare. To ina.
Yawwa Usman, Usman ɗan kirki ɗan albarka. Ashe ka samu saƙo na kenan.
Eh, an ce kina ta nema na shine na ce to bari in zo in ji lafiya.
A'a. A'a, lafiya lau. Zuwa na yi gidan na je ganin gida, gida yayi. Wallahi alhamdulillah gida yayi. Dan ya fi na da. Usman, abin da nake so da kai dan girman Allah ka riƙe wa mutanen nan 'yan nan. Kaga mutanen nan? Wallahi tallahi 'yan halal ne. Ko iyayenka ne su abin da za su yi maka kenan. Dan Allah kar kai wa 'yar su riƙon kai na kashi, dan Allah ka riƙe musu 'ya amana.
To wai ni kullum sai a ce wai in riƙe ta amana. Cizanta nake yi?
A ba ce to ai zama da mutum sai haƙuri. Ni dai na ce ka yi haƙurin zama da ita, ka kyautata mata.
To gori za su yi min?
Usman, me yake damun ka ne?
Kuma duk wanda zai ce ya ma rana kai ma kai mai rana. Duk wanda ka riƙe masa 'ya a wannan zamanin da muke ciki, wallahi kai ma ka taimake shi.
A'a, babu magana gori. Su ba su yi maka gori ba. Ai ni saboda abin da suka yi ma na ji daɗi. Ai ka ga gidan na je ne masu godiya.
To yanzu da a gidana nake duk wannan duk ba za ta taso ba.
Usman, wai gidan nan naka ne kai kaɗai ne ka damu da gidan nan? Naka ne kai kaɗai? Kuma yanzu ni muna magana da kai sai mu dinga caca baki ni da kai. Tashi fitan min daga gida.
Na ji ba matsala zan fita.
Eh, fita.
Amma ina fatan Allah ya baki miji na gari.
Kai Usman, ni kake wa fatan miji? Ba ka da hankali ba amun ba.
Baya jin magana.
Haka kurin kai ma ba ga nan kana fama da matan ƙwaya ɗaya ba bare ni da na tsufa me zan yi da namiji yanzu? Ina ruwana da shi?
Rayuwa ta yi masa daɗi.
Amma Usman ɗin ya cuce ni. Wai Allah ya bani miji na gari. To wani nagarin nake nema?
Kunnen kashi. Kai ne mai kunnen kashi. Shi ne.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Kin san wanda kike harara? Ai ni ban san ana hararata ba, sai na ga ƙwayar ido a dandan ƙasa sannan na san ana hararata.
Yau ma tijarar zaka mun? To idan kai mai kunnen ka shine baka ji, ni ma daidai nake da kai, bani da mutunci.
Dole ki faɗi haka mana. Ai ni na ga komai, na gode wa Allah. Dama duk mai muzanta wani ko mai zagin wani, shi ma ku insha Allah ana nan ana raye sai yayi hali irin na wannan. Yanzu ga nan iyaka haka a gidanku yanzu ya ishe ki ishara. Duk unguwan nan ba mai shiga banza kamar ki, duk unguwan nan ba mai yawo kamar ki, duk unguwan nan babu wadda take shafa mai irin ki. Yawo kawai kika sa a gaba sai riƙe waya. Ga gashin doki, mace mai gashin doki.
Ni ba za ka yi wannan tijarar da ni ba, ni ba za ka yi da ni ba, tunda kai baka da mutunci. Ni ba zan tsaya a unguwa ba, mutane suna jin mutane, mu tara kan jama'a kwarro kwarro ana kallon mu, kaga tafiya ta. Ni ba za ka yi wannan abin da ni ba.
Eh?
Can ka je ka karata da tijarar ka kai kadai, in kula ka je ka can, a haka za ka kare kana tijara.
Wai sunan wannan, wai sunan wannan, wai a gidan malamai take. Riga a dangale, zani a dangale, mayafi a dangale. Mun san komai duk da saboda maza. Amma duk mace ta kirki ta gari za a ganta da suturar kirki, ko ina jikinta ta rufe surar jikinta. Amma duk macen da ka ganta an ɗan yafa ɗan mayafi nan rabi nan, an ban nan gurin rabi, ina kai ma ka san bayanin. In kana so biyo ni, sunan shiga kenan. In nema biyo ni ba ita ba ce. Ku kuma duk ga kunan kun zo kun jera a nan, ko abin da kuke kalla kenan. Ba za ka je ka kalli ƙawa'idi ko ahalari ba ko ishimawi, ku ta daddanna waya. Ka je ka sa a tura maka waƙoƙi, a tura maka abubuwa na 7,000, amma gidanku ba ƙawa'idi ba ahalari. Ka ɓata lokaci awa 4 ko awa 8 kana ta daddanna waya, baka yi salati ba, kuma ka ce za ka tsira. Ƙarya kake yi. Haka kuke ga nan, shi yasa ko ina an ci gaba a rayuwa, amma ban da mu, mu an ban mu da zagin junanmu da muzanta junanmu, an ban mu da wannan iya haka ya ishe mu. Mu dai muna nan jiya yau tafiyar keken ɗinki kawai haka ru, sai ana ganin keken ɗinki an yi gaba, ashe baya muke yi. Saboda me? Saboda cin duniyar junanmu. Don haka kaga in ka zage ni a banza, in ma me kai mun a banza man kare. Zagi baya ƙari, da yana ƙari da ya fito baban kowa da baba kowa. Ku tashi ku
Zai zagi kowa.
Mai kunnen kashi kai ne.
Ina mai gida?
Waye yake neman mai gida?
Sannu.
Yawwa.
Eh, Usman na zo gani.
To, Usman kuma baya nan.
Usman baya nan? Dama na ji labari Usman ya yi aure kuma na tabbatar ke ce matarsa.
Ƙwarai da gaske.
To dama ka rasa na kawo miki.
To.
Ko da na ce na zo neman Usman, ba shi na zo gani ba, ke ɗin na zo gani. Usman ya takura mu. Mun yi zaman mutunci da shi a baya sosai fiye da yadda kike tunani. Na ɗauka yanzu da ya aure zai nutsu, amma sai na samu sabanin haka. Duk inda Usman ya gani sai ya mun rashin mutunci. Shi yasa na ce bari in zo in same ki, in kawo miki kararsa, ki gaya mishi ko zai daina abin da yake min.
To, shikenan, kin kawo ƙara inda za ta isa. Sannan ina mai baki haƙuri a madadin shi. Insha Allah hakan ba za ta ci gaba da faruwa ba.
To shikenan. Naji. Na kuma gode. Ina fata za ki gaya mishi ya shiga kansa. Saboda idan aka samu sabanin haka, in ya sake tarata, ya ci mun mutunci, ya gaya mun ba daɗi, wallahi yan sanda ne za su raba mun da shi.
Abin ma ba zai kai nan ba. Ki sauka lafiya. Usman shi zai daina jamun magana ne a cikin gari. Kullum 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 da wanda za ta zo. Yayi kaza, yayi kaza kai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Oh oh.
Bismillah, wuce mu je. Shige, shige, shige mu je, shige. Salamu alaikum.
Wane ne? Sannunku da zuwa.
Yau, sannu dai baba.
Yau sannunku da zuwa. Yaya? Ban gane ku ba wallahi. Lafiya lau.
Yi mata bayani.
Ha, lafiya?
Kaka, Usman ne ya je akan yayana ya yi wa'azi a masallaci. Kawai ya je gida ya kama rashin mutunci, na fito ina mai magana ya kama duka na.
Jikata. To shi ma yanzu wannan yayan naki ya kamata shi ma ya zage shi. Ai bai kamata ya zage Usman ba saboda Allah.
Baba, duba fuskar ta bai da mata luhu luhu fa da fuska fa. Duba fa ki gani fa. Kalli fuskar ta ta yi luhu luhu. Allah ne ya faɗa fa, shi kuma ya faɗa fa.
Haka ne.
To wallahi abin da ya sa baba muka so wurinki. Saboda ai an ce Allah ya ce idan an maka abu ka fara sanarwa da wayanda suke magabata.
Dan Allah, dan Annabi kar ka dake shi, dan Allah, dan Allah kar ka dake shi, dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Amma dai kaka, kina kallon abin da ya yi.
Na ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zan ɗauki mataki akan Usman. Kuma kai ai ka yi abin da Allah ya faɗa. Na gode, Allah ya saka ma da alheri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wayyo Allah na, ki yi haƙuri. Na gode, na gode, na gode sosai. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ina jin a kira sunan Usman ɗin nan. Har hankali na ya tashi. Kai jama'a, yanzu a ce a duniyan nan ta Malikiyo Madina, yanzu a ce wai yaron nan kowa sai dai ya ce mun Usman, Usman, aniyar kowa ta bi shi, wallahi aniyar kowa ta bi shi.
Ai magaji, jimana.
Ina jin ka.
Yanzu ake gaya mun ka shiga wai can gidanmu wai nema na. Me na ci maka? Ko kana bi na bashi ne ko ka ajiye ni? Baka san inda zaka same ni ba ne? To waye ya baka dama ka shiga cikin gidanmu? Kana gaddi ba da gagge.
Na yi sallama.
To da kai sallama waye ce ka shiga?
Na ce mata salamu alaikum zan shigo. Ta bani izini in shigo, na kai mata karar Usman kai.
Korafi? Ai akwai hukuma ta karɓar koke-koke. Me yasa baka je ka kai musu ba? Da kuke tutiyar addini.
Da kuke tutiyar ku masana ne ku, waye ce ka shiga cikin gidan? Ai akwai mace. Me yasa ba ku aika mace ta shiga gidan ba? Shi dan uwanka bai karantar da kai ba, shi liman din bai karantar da kai cewa ka shiga cikin gidan matan aure haramun bane? Ko da ba ta da aure, in ka shiga cikin gidanta ka san yadda zaka je ka tarar da ita. Zaka iya zuwa ka je ka tarar da ita ko ana mata kitso ko kanta ba dan kwali. Kai yanzu idan aka shiga gida aka je aka ga kan babarku tsakiyar kanta ba gashi, zaka ji daɗi?
Baya jin magana.
Gwaigwai kenan.
Baya jin magana.
Hajiya gwaigwai.
Kunnen kashi.
Kuma da ka ce ƙara ta ka kai, ni ba ni da bakin magana. Dan uwanka da ya je yana zagi na, da yake ma zagin in an mun ba ciwon sa nake ji ba. Kafin mutum ya zage ni ko ya gaya mun magana, dan kan ma ka zage ni ko ka gaya mun magana ta yi mun ciwo, sai da na shiga cikin ɗaki na kulle ni kaɗai ba kowa, na kashe fitila, na zagi kaina, ne wa kaina duk wani abu da zan yi in ɓata wa kaina rai, ne wa kaina da kaina, bare ma wani ya mun in ji haushi. In ma ka zage ni a banza, in ma ka yabe ni kanka ka yaba, ba damuna zai ba. Kuma addini ya ba da cewa ka je kan mambari ka tsine wani ko ka zagi wani.
Misali ya kawo.
Kamar ya misali ya kawo? Addini ya ce ka tsine wani?
Misali ya kawo.
Addini ya ce ka zagi wani? Addini ya ce ka aibata wani? Addini ya ce ka kalli wani a banza?
Zai bar abin da Allah ya ce ne ya ki faɗa? Ko ba Allah ne ya ce ya faɗa ba?
Bari in gaya ma wani abu, idan baka yin abu ka ƙyale mai yi yayi. Allah shi isan daidai, kuma Allah shi ya san karatun bebe. Duk abin da kake ka je kai naka, ka ƙyale mutane su nasu. In kuma mutum ba daidai yayi ba, in ba za ka faɗi alkhairi a kansa ba sai kai shiru. Duk mun san komai. Bari in gaya maka, mun ga jiya mun ga yau, kuma mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Rin gaya ma, kun fi kowa faɗar Allah a baki.
Haka ne, na ji hakan da shigar da na yadda na yi kuskure, amma luhu-luhu da kai wa kanwata daidai ne?
An mata, na ce an mata.
Kar ka lakuce ni.
Na lakace ma hancin me za na laka, me za ka yi min? Me za ka yi?
Ai ka san ni a gidan dambe.
Au.
Ka san ni lokacin da ina dambe.
Au. To a kai wanka kuma yana karantarwa, kai kuma kana dambe.
Ai da ne zan iya koma ruwa wallahi aka taɓa ɗan uwana.
To amma dai ai kai shi zai ce tun da yake a duniya bai taɓa yin ba daidai ba, shi yana da tabbaci akan daidai yake. Waye ya bashi lasis na cewa akan daidai yake? Allah shi ya san daidai. Da addu'a muke yi Allah ya ban mu akan tafarki madaidaici. Kwarai kuwa, ai daidai sai Allah, ba wanda ya san gobe sai Allah. Duk ba fafutuka ake yi ba, sai ku zo ko in banda ma muna zubarwa da kanmu mutunci a idan duniya, a gurin masu ƴan uwanmu na can suna kallon mu mai tsirara, su suna haka, wannan ya zagi wancan, wannan ya aibata wannan, wannan ya tsine wannan, kuma ijunanmu duk ba ma kallon me. In mutum yana kan daidai Allah ne ya sani, in baka kan daidai Allah ne ya sani, kuma Allah ya hukunta mana daidai da rashin daidai. Amma in baka yin addinin wancan kar ka zage shi, sai ka yi naka. Ba abin da kuka iya sai jafa'i. Na wankeya.
Kuma je Sham'ash kamfanin warakar mu.
Sham'ash Herbal Medicine.
Sham'ash Herbal Center. Ina yan uwana mata, ina kira da ku garzayo kamfaninmu mai suna Sham'ash domin sayan maganinmu na sanyi na gargajiya. Masu fama da rikicewan al'ada wanda sanyin mara yake damunsu, musamman wanda ba sa haifuwa ko su samu ciki ya zube, ko wayanda idan suka je fitsari yakan canza kala, ciwon baya, kaikayin gaba. Ina tallata muku ingantacce maganinmu na kamfanin Sham'ash.
A shirye suke, sun riga sun shirya. Ina wanda sanyi yake damunsa in ya fito daga wanka, ina wanda idan ya sha abu mai sanyi yake jin ƙaiƙayi a jikinsa, musamman ga masu zuwa su je su fitsari a ko'ina. Wannan abun yana haifar da cututtuka, shine za ka rinka ji in kai fitsari jikinka yana maka ƙaiƙayi.
Shahararren kamfanin maganin Sham'ash ne ya fito ya bugi ƙirji yake taimaka muku da magunguna irin na Hausa. Muna sarrafa magani kamar haka: muna sarrafa musamman maganin sanyi da na basir da na olsa da na typhoid da masu fama da matsala irin ta suga ko an yanke ma kafa. Ku neme mu a shagunan magunguna na Islamic Chemist. Ba da ka muke ba da maganin ba, sai da muka yi ilimi wajen sarrafa maganin. Muna ba ku ɗaiɗai kuma muna ba da sari akan farahi mafi sauƙi.
Wannan ingantaccen kamfani Sham'ash Herbal Medicine Sun shirya muku sosai domin me? Su ba ku magunguna. Duk cututtukan da ka sani Allah ya saukar da su, ya saukar da maganinsa. Maganinsu na sha na ji daɗi, kuma kar a bar ku a baya.
A Kano ku neme mu a Sabon Gari, a Katsinan Dikko ku neme mu a Central Market Katsina, a Lagos ku neme mu a Matuwaf, ko kuma ku neme mu a Agege, ko ku neme mu a Alaba. Mutane mazauna Potiskum, ku neme mu a Central Market, ku nemi shahararren kamfanin Sham'ash a duk shagon da yake kusa da ku na magani. Mutanen da suke Kaduna, ku neme mu a Central Market Kaduna. Wannan shahararren kamfani yana taimaka al'umma da ciwon da ka sani da ciwon da baka sani ba. Ka neme mu ko a lambar waya ne, za mu sanar da kai, za mu gaya ma inda za ka samu magani mafi sauƙi.
Domin samun ingantaccen maganinmu na sanyi na gargajiya.
Za ku iya neman su ta wannan lambar waya musamman ko ta WhatsApp. Sham'ash, lafiya uwar jiki, babu bai fushi da ke, sai kun zo.